Assalamu alaikum, barkamu da yau, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. A yau wannan bidiyo namu za mu yi bayani ne akan yadda za ka karɓo Facebook ɗinka da zaran hackers sun karɓe ma shi. Saboda wasu da dama hackers na ansan musu Facebook amma sai su yi haƙuri su ƙyale su. To gaskiya akwai hanyar da za ka bi wadda da ka bi za a rufe Facebook ɗin a maido ma shi zuwa wajenka ta hanyar yi ma wasu 'yan tambayoyi. To da fari, idan an karɓar ma Facebook, to za ka anshi wayar wani abokinka, sai ka shiga Facebook nashi. Eh, ga shi nan yanzu ni ma zan shiga nawa domin nuna yadda abun gan yake. To ga nan yanzu ina ƙoƙarin shiga shi Facebook ɗin na hannun abokina, saboda yanzu an riga an karɓar man nawa a misali. To ga nan yanzu abin da za ka yi in ka shigo shi Facebook ɗin abokin naka, to za ka fara yo searching. Za ka fara yo searching ɗin shi wannan Facebook ɗin naka da aka yi ma hacking ɗin shi. Sai ka je ka tafa ka rubuta suna a wurin searching. Ka yi searching ka sa suna. Ga nan zan abin gashi. Eh, za ka yi searching ka sa suna. To ga nan misali a ce wannan Facebook ɗin shine nawa ɗin wanda aka karɓa. Ga nan ina sa sunan. To bayan ka yi shi wannan searching ɗin, ka shiga shi Facebook ɗin da aka yi ma shi wannan hacking ɗin. To dama za ka ga irin abubuwan da ake yaɗawa a cikinsu, ana ta yin message haka da me da sauransu. To koma dai ba a yi ba dai, to zan nuna muku dai inda za ka danna ka je ka shiga ka yi report cewa wannan mai Facebook ɗin in scammers ne. To ga nan yanzu kun ga kamar misali wannan, ga nan an yi hacking ɗin shi, ana ta sa wasu abubuwa da wanda ba su dace ba. To bari ku gani. To kun ga daga can inda na sa alamar kibiya ɗin na nuna, to sai ka zo ka danna wannan find support or report profile ɗin. To in ka shiga ka danna, ga list ɗin problem nan. Nan wuraren kowanne za ka iya danna ka kai shi mai wannan Facebook ɗin ƙara. Duk wanda ka danna nan, su kuma Facebook za su saurare ka. Sai dai da sharaɗi guda, shin ba za ka iya kai mutum ƙara ba sai idan ka yi blocking ɗin shi. To shi ma blocking ɗin zan nuna muku hanyar da za ka bi wajen yin blocking ɗin mutum. Kun ga yanzu a nan wuraren ga nan, ga wani wuri nan, nan ba nawa kenan, ga nan an sa fraud or scam. To in scam ɗin shi aka yi, nan za ka yi duk Facebook ɗin wanda ka ansa ka shiga posting ɗin da shi wannan ya yi, to nan za ka je ka shiga sai ka danna domin nuna cewa eh, lallai wannan Facebook ɗin scammers suka anshe shi. To saboda haka su kuma za su yi ƙoƙarin rufe Facebook ɗin, sai su yi tambayoyi akan wa ke da ainihin shi. To ta hanyar haka ne kai za ka ga Facebook ɗinka zai dawo ma, domin shi ba komai ya sani game da naka ba. Gode.